Allah subhanahu wa ta'ala ce innama mathalul hayatid duniya, ko ba haka ba? Misalin rayuwar duniya, mun ce innama tufidul hasr, tana nuhin sha makancewa, amma nan sha makancewa ce.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 21 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun ɗauko bayani a aya ta 23 zuwa aya ta 24 a cikin Suratu Yunus a shafi na 211, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ce innama mathalul hayati dunya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء، كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Na'am, masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce innama mathalul hayatid duniya, ko ba haka ba? Misalin rayuwar duniya, mun ce innama tufidul hasr, tana nuhin sha makancewa, amma nan sha makancewa ce idafiyya, don ana iya sifanta duniya da misalai daban-daban da sifofi daban-daban. Mun faɗi wannan ajiya, haka ne ko? To don haka duniyan nan wadda kuke faɗi ka tashi a kanta, dama Allah ya faɗa ya ayyuhan nas innama baghyukum ala anfusikum mata'al hayatid dunya. Duniyar da kake cin mutuncin mutane saboda ita, kake zaluntan mutane saboda ita, kake kisan mutane saboda ita, kake tsafi saboda ita, kake shirye saboda ita, zaka iya yin komai.
To ba komi bace, bari ka ji yadda take. Inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne wanda aka saukar daga sama. Ma'ana duk faɗi ka tashin da kake don duniya ga idan ka duba ka dube ta, sai ka ga ba abu bace wanda ya kamata a bata aminci. Domin saba ma Allah saboda duniya, don neman mulki ko kuɗi ko mace ko wata buƙata ta duniya, wauta ce. Yana yiwa baka kai ga buƙatar ba kuma kayi shirka, kuma ka mutu ka shiga wutar jahannama khalidina fiha abada. Kaga kayi khasirar duniya wal akhirah. Ko kuma Allah ya barka ma in kayi ka samun kuma ya hana ma kwanciyar hankali. Mutum boka nawa ya haukace a duniya? A yo aljannun su ma suna yin retour à l'envoyeur, aka ce mai da Faransanci. Eh, ya règlement de compte même entre eux. Boka da yawan boka yi mahaukata suke mutuwa. Sihirin da suke yi shi ke zama sanadiyar halakar su. Da yawan waɗanda suke ma waɗansu sihiri, ƙarshe su suke haukacewa ko 'ya'yansu. Wannan duniyar mine ne? Ina ne za ka je da ita? Allah ya kyauta. To wannan wato da ya ce inna ma mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne wanda aka saukar daga sama. A nan wannan wato kamar ɗalibin ilimi da yake koyon ilimi na tafsirin Alkur'ani da ilimin balaga, musamman kuma da sanin balaga ta Alkur'ani, sai nan an kamanta duniya domin ya ce kama in anzalnahu minas sama, shine suke kira at-tashbihu at-tamthili. An gane ko? In ka diba cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, bayan ya yi bayanin wannan aya ya kawo shi, ana kiran shi tashbihu tamthili. Ka diba cikin kuma Al-Balaghatul Wadiha, akwai inda suka kawo bayani kan ka'ida yadda zaka gane at-tashbihu tamthili. Muna ganewa da kyau? Ma'ana shi tashbihu tamthili, dan in kwasanto maka shi don ka gane a gurguje, an gane ko? Shine ba a kamanta abu guda da abu guda. Yanzu in nice Muhammadun kal asadi fi shaja'a, Muhammadu yana tamkar zaki a wajen jarumta, ko ba haka ba? Kaga abu guda ne ni kamanta da abu guda. To shi ko at-tashbihu tamthili, a'a, intisa'u suratin muntaza'a min muta'addidin, ma'ana za a cirato ne wata sura daga abubuwa daban-daban. An gane ko? Shine malam yake cewa at-tashbihu fil ayati al-madhkura inda al-balaghiyin min at-tashbih al-murakkab. Ana kiran shi at-tashbihu al-murakkab. Tashbihi ne wanda an hada wani abu cikin wani, wani cikin wani, wani cikin wani. Li'anna wajha shabhi suratun muntaza'atun min ashiya'in, domin sura ta kamanceceniya an ciro ta ne cikin abubuwa daban-daban. Ina fata an fahimce ni. Wa huwa kaunu kullum min al-mushabbahi wal mushabbahi bihi yamkuthu ma sha Allah. Shine da shi ita duniyar da abin da an ka kamanta ta da shi na ruwa da sabkarsu da fitowa da karewa, kowanne daga cikinsu yana zama gwargwadon lokacin da Allah ya ga dama. Wa huwa iqbalun wa kamalun, shine iqbal, abu ya fuskanto, wa kamalun, ya cika, thumma amma qalilin, sai kuma nan da ɗan lokaci kaɗan, yadmahillu, sai a ce asalin idmahalla shine yayi rauni, ma'ana yadmahillu sai ya yi rauni, wa yazul, sai ya gushe. Ma'ana a nan abin da nake son mu fahimta, irin wannan bayani da an ka kawo, ka duba cikin littafin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun, ya kawo bayani daga Imam Az-Zamakhshari, ana kiran shi at-tashbih al-murakkab da anwa'uhu. To suna kiran shi at-tashbihu at-tamthili. An gane ko? Shine cewa ma'ana duniya sai an ka ɗauko ruwa aka kamanta ta da shi. To amma ba wai abu guda ba ne, su ruwan nan sai an ka hankalta ma suna sabka. Sabkar ruwan nan kamar fuskantowar duniya ne, zowarta yadda take zo maka. An gane ko? Ruwan nan su sabka, harkoki su abin ga su cakuɗa, ma'ana ruwa su sabka a samu tsiro, harkokinka na duniya suna ci gaba. Tsiron nan na girma, harkokinka na duniya suna ci gaba. Tsiron nan har ya girma ya kai inda zai yi 'ya'ya, kenan duniyar ka ta kai inda zaka ci amfaninta. Ana nan ana nan sai a girbe, shikenan sai duniya abin da ka samu ya ƙare, ko kuma ka mutu ka bar shi, shikenan sai a yi kamar ba a yi ka ba. Kaga sura ce min muntazi'a. Shi yasa fahimtar balaga Alqur'ani dole sai ka karanta ilmul balagha. Muna ganewa? Alal aqalla ɗalibin ilimi ka karanta wato littafin Albalaghatul Wadiha, ka gane waɗannan ƙa'idodin, in yana yiwuwa ka haddace su, ka haddace su. Muna ganewa? Sannan kuma ka yi hattara, malaman balaga wani lokaci suna ta'awilin da ke saba ma aqida, dan ne ake samun matsala. Sai ka gane ga ƙa'idodin da suka saba mana aqida, in suka zo a nan ba za ka bi su ba. Muna gane wannan da kyau? Eh, shi yasa malamai suke cewa khadamal balaghata mu'taziliyani. Akwai masu aqidan mu'tazila mutum biyu, amma sun yi ma balaga aiki. Ka gani, kasancewa su aqida su ta mu'tazila ne ba shi ke nuna ilimin da Allah ya ba su na balaga ba ilimi ba ne. Kun san muna da matsala, idan baka son mutum sai ka ce bai san komi ba. A'a, Baka son shi daban, bai san komi ba daban. Tana yawa wanda kake son shi ne jahili, bai san komi ba. Eh, kana iya cewa ban son shi, ko kowa ne bai san kaza ba, na yadda bai san kaza ba, ko ba haka nan ba ne? Amma ka ce mai jahili ne bai san komi ba, to kaga abin ai an yi abin nan, ko ba haka nan ba ne? To wannan shine Imamu Zamakhshari da kuke ji ana kira mai tafsirul Kashaf. A fagen balaga, a yi ma balaga ta Alqur'ani aiki, ya yi ƙoƙari ya fito da aujuh na bayani na balaga. Amma aƙidar shi ta Mu'tazila ce, shi yasa akwai malaman da suka bi abubuwan da ya kawo na waɗanda suka saba ma aqida ta salaf suka fitar da su, saboda ɗalibin ilimi wanda bai da wayewa ya gane wuri kaza an kauce ma aqida ta salaf, amma ba su ce ka ayi amfani da balagar da ya kawo ba. Ibnu Hajar al-Asqalani shi ko sai bi hadisan da ya kawo, tunda Imamu Zamakhshari galibi ba malami ba ne wanda ya fice a fagen hadisi. Wani malami suka iske a fage guda Allah ya bashi ƙarfi, wani biyu, wani uku, sai yayi takhriju ahadith al-Kashaf, al-Kafi Shafi fi takhrij ahadith al-Kashaf, ya fitar da hadisai waɗanda suka inganta cikin Kashaf na Imamu Zamakhshari da waɗanda ba su inganta ba. To mutum na biyu kuma bayan Imamu Zamakhshari sai kuma Abdul Qahir al-Jurjani, wanda yake da Dala'ilul Ijaz, littafi ne, da kuma Asrarul Balaga. To waɗannan ƙa'idodin na balaga in baka koye su ba, to ba za ka iya fahimtar ma bayani na balaga ta Alkur'ani ba. Musamman kaga shi yasa Ibnu Ashur da ya zo shi kuma sai ya ɗauki littafin Zamakhshari, duk da ke aƙida su ba guda ba, amma sai ya masa aiki, ya haɗa da sharhuhukan da malamai suka yi ma Alkashaf, ma'ana kuma sai ya ƙara da tashi alhawashi da shuruhu da aka yi, sai ya ƙara da nashi, sai ya yi tafsirin Alƙur'ani mai mujalladi 12, gashi nan At-Tahrir wa Tanwir, jikka 180 ne yake arama, sai kai ƙoƙari ka samu guda. At-taba'a Tunisiyya, yanzu akwai wata taba'a da ni gani Saudiya da muka je umra bara, ita mujalladi ina ganin ita ma 12 ne, amma taba'a ce mai abin da mai takarda mai yawa, ita tana kai kamar jika 250 alarma, sai ka kuɗi ka same ta. Eh, littafi bai da tsada. Eh, to Ibnu Ashur da ya rubuta wannan littafi malami ne na ƙasar Tunus. Har yanzu a duniyar balaga ta Alƙur'ani ba a samu wani mutum wanda ya ma balaga ta Alƙur'ani aiki a yanzu nan dai irin shi, saboda ya bi duk waɗanda suka yi sai haɗo da na magabata da na yanzu sai ya ƙara. Malami ne a jami'a a ƙasar Tunus, sannan kuma ya jamna a Jami'u Zaituna, ya zama mufti na ƙasar Tunus, an gane ko, Tunusiya kenan. To sannan kuma ya yi karantarwa a jami'a ta Zaituna kafin Allah ya masa rasuwa, sai da ya shekara 39 yana rubuta wannan littafin. Don ka gane gashi babban malami ne, amma ba sauri ake yi ba. Kuma duk da haka malami ne wanda duniya bata dame shi ba. Ɗaya daga cikin profesoshi na larabci da suka karantar da mu a ƙasar Libya, Ustazu Doktor Mas'ud Jabran, yake ba mu labari sun taɓa kai ziyara, tunda da Libya da ƙasar Tunusiya akwai iyaka. To ban sani ba ko tun suna ɗalibai ne ko bayan abin ga suka kai ziyara. To ka san in ka je a wani gari ko a wata ƙasa, manya-manyan mutane za ka iya kai musu ziyara don ka gansu. Ya ce suka je ziyara gidan Ibnu Ashiru, baya nan, sai aka kai su a gonar shi, suka iske shi yana aiki da kwasa, muna iya cewa kwasa, yana aiki a cikin gona, a cikin lambunsa. Babban malami na duniya, ina fata ana fahimta ta, an saka mai a balaga ta Alkur'ani. To da haka ɗalibin ilimi, kakka ɓata makanka lokaci ka ce balaga shirme na, maganar Larabawa ce, wai wani Balarabe ya ce kaza. Koyi ƙa'idodi don ka yi istinbatin ƙawa'id na balaga ta Alƙur'ani, ka yi bayani don a gani. Ilimi in baka iya shi ba, koyon shi za ka yi. Sai ka koyi wannan ilimin, ka san ƙa'idodin shi, sannan za ka bayyana ga abin da yake nuna nan daidai ne, nan ba daidai ba ne. Amma baka iya abu sai ka koma gehe sai ka ce a abin nan bai da amfani. Haka kawai ɗabi'a ta ɗaliban ilimi, ya kamata mu ji tsoron Allah. To Allah ce innama matsalul hayatid dunya, misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya cuɗanya bihi, mun ce wasu su ce babu sababiyya ce, ai fakhtalata bi sababihi, ko sun ka ce ba'ul musahaba, fakhtalata musahiban bi abin nan bima'il ard kenan, nabatul ard kenan, musahiban nabatul ard, sai ya cuɗanya da shi kuma ya tafi tare da shi, ai babu wata matsala, ko ba karan ba ne? Mimma ya'kulu an-nasu wal an'am, na daga abin da mutane suke ci. Ya akulu, kaga fi'ili mudari'i, don dan adam bai iya rayuwa sai ya ci sai ya sha. Bai ce mimma akalan nasu wal an'am ba, sai ce mimma ya'kulu nasu wal an'am, dan dan adam yana ci ne yau da gobe, jibi daga ta, bai iya hankuri daga cin abinci, ko yana iyawa? To ka gani, ko baka bauta ma Allah ba, sai ka je ka nemo abincin da zaka ci, sai ka bauta ma tuwo, In baka bauta ma Allah ba, sai ka bauta ma matarka, don sai ta ce ka tai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, kuma ko ba kawa Allah sai ka kawo. Eh, shi yasa muka ce maka yi haƙuri ka taimaka ma babanka, amma don Allah ko ba kawa Allah sai ka taimaka ma uban mamakka. Yi haƙuri ka taimaka ma mamakka, ko ba kawa Allah sai ka ba uwan mamakka kuɗi. In kuma kana so ka ce ka ba ka ba su. Eh, shi yasa muke ce ma yi haƙuri ka taimaka ma matarka wani lokaci, domin wanda adda karuwa da gabdi, ko ba kawa Allah da karuwarka da gabdinka sai ka ba su kuɗi. In kana so ka ba su, ka sa abin da zai biyo baya. Haka kenan. To don haka in baka bauta ma Allah sai ka bauta ma tuwo, ka je ka nemo tuwo. Wannan shine ka'ida. Eh, wai wani mutum ya haɗu da wani abokin shi wajen ƙarfe 1 na dare, an gane ko, yana neman tsire. Kun san tsire? Eh, bari mu ce tsire, wasu na cewa tsire, to bari mu ce tsire. Ƙarfe 1 na dare zuwa ƙarfe 2 na dare ya haɗu da shi, ya ce wani ina na kai? Ce wallahi neman tsire ne za shi. Ce wa ya lahiya? Ya ce wallahi mata ta ce tana son tsire yanzu ƙarfe 12 na dare. Ya ce wallahi wallahi inda mamakka wadda ta haife ka ce take son wannan tsiren, sai dai ta mutu ta ga Allah ba ta samu wannan tsiren wanga lokaci. He, in baka bauta ma Allah ba, ka bauta ma matarka. Ina fata na fita, sai ta sa ka abin da ba a saka din. Eh, kana iya cewa mallamai kai ba ka biyan aya baka yarda ba, ba ka biyan hadisi baka yarda ba, to ka bi matarka. Eh, ita za ta azama doka. Ku yan boko da muke ce muku ga abin da Allah ce, kuna cewa no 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 no, wannan bai dace da mu ba, mu ba za mu bin Qur'ani ba, ba za mu bin hadisi ba. Mun ji kakka bi Qur'ani da hadisi, ka bi dokar dan luwaɗi, kahirin Allah, bari masa kwatanci, kahirin Allah ya azama doka kuma ka bi. In baka, wallahi in baka bi Qur'ani ka bi dokar yan luwaɗi turawa. Eh, su azama doka kuma ka bi. Ka gani, na gode ma Allah don na bi dokar wanda ya halicce ni. Kai ko ka bi dokar kahiri dan luwaɗi mazinaci, ya zo ya rungume karuwa bakin flash, bakin abin nan kenan, teku ruwa, shina shan sanyi, sai shi rubuta doka ya ce ga abin da za ku bi. Ko shina rungume da karuwa, ko shina rungume da kato in dan luwaɗi na, sai shi rubuta ya ce to ga abin da za a yi, siyasatul khutta wat tanfidh. Su su rubuta su ba ku, su ce ku je ku aikata. Haka ne yan boko mu suke so. Kuma kai ka bi dan luwaɗi, ni in bi ka, gara ai mutuwar kasko. Eh, kai ka ɗauki kahiri wani abu, mu wallahi ba wani abu na gare mu ba. Eh, mun yi ganin kima, asalan ma kafiri bai da kima gare mu. Allah da ya halicce mu shike da kima gare mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da an ka turo mu shike da kima gare mu. Wannan shine. Dan haka wallahi in ma baka bi Allah ba ka nemo tuwo, mimma ya'kulun nasu wal an'am. Eh, abin da dan adam yake ci sai ya ji ya nemo shi, kuma kowaye ya kai sai ka nemo tuwo. Jiya mun yi bayani kan wannan. Tuwo bai neman ka fa, wallahi tuwo ya hika duk abin da kaka ji, tuwo ya hika shi. In kuma kana so a jaraba a gani, eh, tuwo ba zai neme ka ba, kai na zaka nemo shi. Allah ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har sai lokacin da ƙasa ta riki ƙawarta. Ka san dan adam yana ganin da ya kai ga wani abu babu abin da za a yi. Shi na Allah ke cewa akhadhat al-ardu zukhrufaha, ƙasa ta kama ƙawarta kenan, tana burgewa, tana da ban shawa. Wa zayyanat, ko ba shi ba ne, ta ƙawatu. Kaga ai an ce ta riƙe ƙawarta, kuma ai bai dace a ce wa zayyanat ba, ko ba karan ba ne? To na ana cewa akhadhat zukhrufaha, ta riƙe ƙawarta, wa zayyanat, ƙawan nan ta kama ta da kyau. Shi yasa sai kawo fi'ili wanda yake nuhin abin ya tabbata. Muna ganewa, domin izayyana fi'ili ne wanda ya samo asali daga tazayyana. Jiya mun yi bayanin wannan, haka ne ko ba haka ba? Eh, izayyanat daga zayyana ne, sai an ka maida tazayyana, sai an ka maida ta'un ta koma mi, ta koma zan, sai an ka ce izayyanat. Wanda cikin fi'ili na larabci zaka ga waɗansu idan suka zo wazanin su yana bambantuwa, wanda kuma insha Allah ta'ala idan Allah ya ba mu iko, na manta a cikin littafin at-tarif fi ilmi at-tasrif ya kawo waɗannan af'al, amma ko da gobe ne in Allah ya kaddara, at-tarif fi ilmi at-tasrif ba a kawo shi ba. Wanga tashihatul lughawiyya ne malam, ina ganin abin da wurin nan, eh, ba a biyo da shi ba, amma akwai wata ka'ida da ya kawo wannan wurin yadda ɗalibin ilimi zai gane fi'ilan da aka canza su ko ba a canza musu ba. Zan kawo su saboda ɗalibin ilimi ya gane wata kalma in an rubuta ta ga asalinta. Almuhimmu dai kuna iya kutuna mini. Wa zayyanat, ta kama qawa ta qawatu. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, mutanenta ma'abutanta suka sa tsammanin suna da iko a kanta. Dama ɗan adam lokacin da yake nema sai kaga ya koma zuwa ga Allah, lokacin da ya samu sai ya manta da Allah. Idan mutum na neman kuɗi sai kaga yana zuwa wajen malamai, Yana zuwa wajen mutane na gari yana cewa ai muna addu'a, harkokin nan sai a hankali, sai a hankali, sai a hankali. Lokacin da jari yayi ƙarfi, yayi kuɗi, sai kaga ya koma maƙiyin malamai, yana ganin da iyayen shi waɗanda suka haife shi da malamai ba kowa ba ne, tunda yanzu ya riga ya samu dala, sai dai a bi shi. Kaga can da ya zo yana duke duke yana cewa ai mai addu'a, yanzu kuma ya samu ya juya. Ina fata ana fahimta ta. To wannan ba yau aka fara ba, kafirai haka suke yi. Allah ya faɗa falan ma an jahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq. Haka ɗaya daga cikin munafikai zo ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai mishi addu'a ya samu dukiya. An ka ce ana jin tsoron ta zan fitina gare ka, ce babu matsala. Da aka bashi ta zan fitina. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna bima akhlafu Allah ma wa'aduhu bima kanu yakdhibun. Ba don dan mutun ya ce Allah ya bani kaza zan yi kaza, ba nan take ba, sai an baka an gani za ka yi din ko ba za ka yi ba. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'ala al-kafirin. Dan haka dan adam dan ya faɗa ba shi ba ne. Shi yasa lokacin da mutum yake neman mulki, 'yan siyasa kuna gani sai su zo su ce malamai ku yi addu'a, kuma ƙasan nan kaza mu musulmi ne, za a taimaki addini, za a yi kaza. Suna ci sai su haɗa kai da tura, sai a ce ai 'yan ta'addan duniya su ne malamai suka hana ma duniya zaman lafiya. Haka mai kuɗi da ya samu kuɗi, waɗanda suka sha wahala wajen gina, wajen taimakonsa, da kuma waɗanda suka yi addu'a, sai ga ya ɗauke su waɗannan ba komai ba ne, sai ce ai ba addu'a ce ta bashi kuɗi ba, ai wani no no no, ni na san minister de l'intérieur, na san minister de défense, na san minister de l'économie, ina da réseau na mu'amala, ba wancan réseau na waya ba, a'a wai ya san réseau, kaji réseau ne ya bashi kuɗi, yanzu ya manta da abin nan. Ana ganewa? To shi yasa ba a sanin halin ɗan adam sai ya samu. Sannan kuma ka kyaka azabtar da mutum don yana nema a wajenka, to kai ko sakamako yana tafi. Saboda iyaye ma da kansu suna da wata ɗabi'a, idan mutum yana son ya a wajensu sai an tsace shi. To in kun ka tsace shi, kun ci rabonku. Eh, kun ci rabonku. Idan kuka ba shi don Allah ba ku wahalar da shi ba, in ya karɓi ku zai riƙe ta da mutunci kuma zai kyautata muku. In kuka ɗora mai abin da bai iyawa, ya daure, ya jure, ya sha duk wahala, ya gane don yana so ne aka mishi, to shi ko in ya samu zai watsar da ku. Wannan ka'ida ce, ku riƙe ta. Ba yadda za a yi ka ɗora ma mutum abin da bai iyawa don saboda yana da buƙata zuwa gare ka ya samu kuma ya ci gaba da maka biyayya, wannan ƙarya kake yi. Wallahi in baka yi anniya ban yana da mota ko biyu zai shi na ebo yake wancan tsohon banza ne. Kada ka taɓa yarda kai kasuwanci da yarka. Kada ka taɓa yarda don mutum yana da buƙata wajenka ka azabtar da shi, ka ɗora mai abin da bai iya ɗauka. Wallahi in ya ɗauka ya yi wani ko bashi na iya ci. Shi yasa wani in yana son wata mace aka fara ɗora mai abin da bai ɗauka, bashi ma zai ci wallahi. Ya ci bashi, ya ci bashi, ya aure ta. Ana yin auren sati ɗaya ka to ya ƙare da 'yan iska. Kaga da surukin shi da sarako shi da sauran waɗanda an kai cuwa-cuwa da su, duk 'yan iska ne a wajen shi. Shi da yaza me ya za a yi mutum ya kasuwanci da zurriya ta yi ɗanka, jininka za ka kasuwanci da shi? A wannan bai dace ba, kaskanci ne. Babu kaskanci a duniya irin mutum ya koma yana tallan 'ya'yansa don ya samu abin duniya. Wannan yana daga cikin kaskanci mafi kaskanci a duniya. Allah kai mu tsari da wannan. To don haka dai wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, suna dibin yanzu suna da iko. Shi yasa duk abin da Allah ya baka kakkai tinkaho da shi, ka nuna a'a kai ka kai. Fir'auna da mulkin shi tinkaho ya nuna ma Allah ya tumbatsa, sai da ya kai inda ya nuna cewa shi Allah ne, shi Ubangiji ne, ko ya ce kuma babu abin bauta sai shi, ko ba haka nan ba ne? Har ya kai yana tinkaho da ruwa. Allah ce wa nada fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Kaji ko wa hadhihi al-anharu ya ce, amma da Allah tashi halaka shi da abin nan da yayi alfahari da shi, Allah halaka shi. A mi Allah mai Allah ya ce Wato hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Ruwan nan da ya alfahari da su, da su aka halakar da shi. Ya shiga da ƙarhin shi cikin ruwa, Allah ya ƙare da shi. Annabi Musa sai ya shiga cikin ruwa da ƙarhin Allah kuma sai ya hita. Shina ɗan jariri bai ma san halaka ba, kuma ya shiga ruwa kuma ya hita lahiya da ƙarhin Allah. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ƙaruna Allah ya bashi kuɗi sai alfahari da su, qala inna ma utituhu ala ilmin indi fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Adawa Allah ya ba su ƙarhin tuwo, ƙarhin jiki, ƙarhi na bala'i. Sai Allah ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum adhab al-khizi fil hayati ad-dunya. Cikin alhaqa Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga wani tambadadde da ya saura? Babu. Shi yasa duk wanda kaga Allah ya baka mulki, duk yadda kaga Allah ya baka kuɗi, duk yadda kaga Allah ya baka wata dama ta ka zalunci waɗansu ko kai musu alfahari ka kai. Abinda Allah ya baka ka maida shi zuwa ga Allah. Annabi Sulaiman ya samu kuɗi, ya samu mulki, falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Bai ce inna ma utituhu ala ilmin indi ba. No, waɗanda sun kasan Allah ba su yi ma Allah girbitu. Dan haka duk abin da Allah baka kakkai, kuma da Allah ya baka dama ka tuna duk lokacin da wani ke ƙasanka, musamman waɗanda suke da kuɗi da masu mulki da masu ilimin duniya da masu ilimi na addini, duk wanda ya zo ƙarƙashin ku kakku walakantar da shi, don ba ku san inda Allah zai kai shi ba. Da yawan mutanen da sun kai kumya a duniya su ne waɗanda suka walakantar da waɗanda suke ƙarƙashin su. Idan ka yi ma mutane mu'amala mai kyau suna ƙarƙashin ka, duk abin da sun ka zan ba za su manta da kai ba. Wallahi sai ka ga mutum ya yi arziki, in ya tuna da wani bawan Allah da ya masa wani alkhairi tun bai tunanin zai zan wani abu, wallahi in shugaban ƙasa duk duniyar nan ya zan yana girmama wannan mutumin, dan ya san ya yi mishi don Allah. Amma ka azabtar da mutum don kana da, kuma yanzu Allah ya bashi, sai ka ce dole sai ya yi ma, a zai dai taimaka ma in ya ga dama. Wannan shine ka'ida. Za ku ga wani mutum ake ba da labarinsa, mata ce, wato an ka ko an saki mahaifiyar shi ne, aka bar shi ga hannun kishiyar mahaifiya. Wallahi malam, cikin abin da ta yi sai aka biya mata kuɗin Makka. Da aka biya mata kuɗin Makka, shi ya zo na abin da ya zama ma'aikaci. Aka tura aka ce mata an biya miki kuɗin Makka. Ta ce wane da an ka ce ɗaya daga cikin yaran su ne ya biya mata. Ta ce a ba ita bace, a ta tambaya ba ita bace. Aka dawo da aka ce ke ce? Ta ce a ba ita bace. Wane wa? An ka ce ita ce. Shikenan sai ta hoshe da kuka. Kuka take yi, mutane suka kewaye ta, tana ba da labari. Wai wannan yaron dalilin wato ba ɗanta ba ne, ruwa idan 'ya'yanta sun kai shahura, ita abin nan ruwan dawo take ajiyewa, su ne take bashi. Idan ta yi ma 'ya'yanta wanka da ruwan zafi, shi da na sanyi take yi mishi wanka. Sannan kuma yaron ma shi boko aka sa shi lakkol, ita ko ɗiyanta makaranta aka sa su. Amma a sa mutum makaranta yana da kyau, ko ba karan ba ne? Amma ita wai niyyarta, wai ta ji an ce wanda ya boko dan wutar jahannama na, sai ta sa aka kai shi boko don ya lalace, yayi jahannama, yayanta su yi aljanna. Kuma sai ga ayyanta ba su san wani abu ba. To don haka wallahi wallahi ka kya duniya, duk wanda ya alfahari da wani abu sai Allah ya gwada mai shi ba kowa ba ne. Fir'auna ya yi alfahari da ruwa, Allah ya kare da shi da ruwa. Ba wani abu wanda zaka tinkaho da shi Allah bai kare da kai ba. Allah ya muna mai kyau. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha ataha amruna, sai al'amarin mu ya zo mata. Al'amru kala biyu ne, intabe, akwai al'amru na umurni jam'in shi awamir, akwai al'amru jam'in shi al'umuru. To wanne ne daga cikin sunan? Ataha amruna, in ka gana maka ce umurninmu, a wato al'amarinmu ya zo mata, kenan sha'anin Ubangiji na tafiyar da al'amurra, at-tadbir, ko kuma ataha amruna, sai umurninmu ya zo mata, ma'ana Allah ya umurni ga wani abu, fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna, Allah ya umurni ga iska ya ce mata ta je ta kare da shi, ta kare da wannan gonar. To ataha amruna laylan aw naharan, ko da daddare ko mi, ko da rana, ko da yini, ko cikin hantsi, an gane ko a yammaci. To dan malaman tafsiri sun yi magana ku biyu.
Aw wagga shin aw bi ma'anal waw ko aw litanwi'i? Domin aw tana idha kuwa lil atfi al ramma wala tuti minhum athiman aw kafura, ai wa kafura, don ba cewa an kai zaɓi guda bai mai biyayya ko bar guda, dukkan su. To wasu suka ce irin ta ce ataha amruna laylan aw naharan, sai al'amarin mu ya zo mata da daddare da rana. Suka ce saboda duniya hali biyu ne Allah ya yi ta, dare da yini. A duniya bai yiwa a yi rana a ko ina, kun bai yiwa a yi dare a ko ina. Sai suka ce to kenan cikin lailan wa naharan, dare da yini, ma'ana in wani wuri ana dare, wani wuri ana mi, ana yini, kenan su ne lailan wa naharan. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan tafsiri bai yi ba, tun da gonar da ake magana a kanta ko lambun da ake magana a kan shi cikin hali ɗaya zai zo mishi, ko ba haka nan ba ne? To ataha amruna laylan aw naharan, kenan cikin ɗaya daga cikin su ne, kuma wanda ya fi fitowa a fili. Ina fata ana fahimta ta, saboda wancan munasaba da sun ka hankalta ba na cewa ya zo mata dare da yini, bai yiwa ya zo mata dare da yini, an gane ko? Illa fassara guda, yana iya ya zo mata dare da yini fi halatin wahida, abin ya fara ƙarshen dare ya shigo cikin yini, ko kuma ya fara ƙarshen yini ya shigo cikin dare. Almuhimmu dai zai iya zo mata cikin kowane hali wanda Allah ya ga dama. Hatta idza akhadhat al-ardu abinnan wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan, allati faja'alnaha hasidan, sai mu mayar da ita, sayyarnaha. Ja'ala fi'ili ne wanda yana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Ka diba cikin Mabahith fi Ulumil Qur'an na ustadu doktor abin nan Mana Khalil Qattan, an gane ko? Ja'ala tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Ka koma cikin Alwujuhu wan Nadha'ir na Imamu Damaghani, kaga koma wa nano take ɗauka. To almuhimmu dai daga cikin ma'anoninta sayyara shine an mayar da abu. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, ay sayyara lakumul arda firashan. To ja'alnaha, Allah ce sai mu sanya ta hasidan, ta koma abin da an ka girbi. Kal mahsudi, jiya mun kawo shi, mai jalali ce kamar abin da an ka girbe, bil manajil, da mi, da lauje. Shikenan hasid fa'ilun ne bi ma'ana al maf'ul. Intabih, akwai fa'ilun bi ma'ana al fa'il, akwai fa'ilun bi ma'ana al maf'ul, sannan akwai fa'ulun bi ma'ana al fa'il, sannan akwai fa'ulun bi ma'ana al maf'ul. Ina fata an fahimce ni. To in ka diba cikin abin nan, kafin ma mu je cikin wani bayani, bari mu fara da har da Alqur'ani. Malaman har da Alqur'ani suke cewa kalima ta hasidan mai tanwini, babu alif wallam, ta zo da tanwini, an gane ko? Ta zo ne wato wurare guda biyu a cikin Alqur'ani. Ma'ana ma kalima ta alhasid guri uku da zo cikin Alqur'ani, wuri biyu babu alif wallam, wuri ɗaya tana da alif wallam. Shikenan, wuri na farko gashi nan, faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Wuri na biyu, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Biyu kenan. Shi ko wancan guda mai alif wallahu da guda ne, shi kadai ne tilo, wa habbal hasid a cikin Suratu Qaf. Haka ne ko ba haka ne? To kalima ta hasidan fa'ilun ne bi ma'anar maf'ul, ba bi ma'anar fa'il ba. Sai kai hatara, a larabci kowanne daga cikin su yana da nashi ka'idodi. Amma in ka diba cikin Ma'anil Abniya na ustadu Dr. Fadl Samarra'i, daga safha ta 52 zuwa safha ta 64, ya kawo bayani kan wato abin nan ismul maf'ul da yadda yake da ƙa'idodinsa da irin yadda yake zuwa bi ma'ana wato ismul maf'ul a larabci da ma'anoninsa. Yace ismul maf'ul yana zakkuwa al-mudhiyu, abin da ya riga ya wuce, kullun yajri li ajalin musamma, ay summiya, an riga an wuce. Alhalu nahau kenan, aqbala aw uqbilu masruran malikun mahzunan anta maghlubun ala amrika. Maghlubun ainihin yana nufin yanzu an rinjayi ka. Al-istiqbal, wani lokaci abin da zai zo, zalika yawmun majmu'un lahu nas, inin bai zo ba. Al-istimrar, ata'an ghayra majdud, baya karewa ata'ana Allah, ko ba ka nan ba ne? Yace ad-dalalatu ala thubut, wani lokacin yana nufin abin ya tabbata. Fulanun mudawwarul wajhi, huskar shi ai tabbata ta ce ba ta canzawa.
Tana da wato kamar kace an jujjuya ta. Yace kuma yana zakkuwa bi ma'ana fa'il, fa'ilun bi ma'ana al-maf'ul, kaga ya kawo shi. Sai ce Allah ce faja'alnaha hasidan ka allam taghna bil ams, ba a ce ba faja'alnaha mahsudatan ba. Dama fa'ilun idza kana bi ma'ana al-maf'ul yastawi fihi al-mudhakkaru wal mu'annath. Rajulun jarihun wa imra'atun jarih, ba a cewa jariha li'annahu bi ma'ana al-maf'ul. Shi yasa ce faja'alnaha hasidan, bai ce faja'alnaha hasidatan ba. Muna gane wannan da kyau. To ala ayyati hal dai ka koma cikin wato ma'anil abniya zaka gane shi da ma'anonin da yake ɗauka tun daga wannan safha har zuwa ga wannan safha da ni baka labari. Hasidan, to sai nan malaman balaga su ce akwai saura, ai akwai ismul maf'ul ko fi'ilin shi, riƙe da kyau fa, dan nan sai mun fara da sarfu, sannan kuma tunda mun yi nahawu sai mu shiga balagatu. Haka na tsari yake Allah ramma. Eh, nahawu, sarfu, balagatu. To yanzu mun yi bayanin nahawu, to yanzu sai mu komo zuwa gabi sarfu. Asalin hasid fa'il ne, haruffan shi guda uku ne, wato sai kai hattara. Akwai hasada da sinun, yana nufin yayi hasada, ko ba karan ba ne? To shi fi'ilin shi ana cewa hasada yahsudu, kuma ana cewa hasada yahsidu, biyu gare shi. Fa'ala yaf'ulu ko yaf'ilu. To shi ma wanga haka ne, ana cewa hasada sai a ce yahsudu, kuma ana cewa hasada yahsidu, duka yana ɗauka guda biyu ɗin, fa'ala yaf'ilu da fa'ala yaf'ulu. Amma mai sinun yana nufin hasada, mai sadun kuma yana nufin mi? Girbewa. To kaga in baka tsaya ka gane ba da wanne ne, kaga sai ka zo kai banna. To nan yanzu mun ba da sarfu, sauran balaga. Sai malaman balaga su ce to wai mi yasa ba a ce faja'alnaha mahsudatan ba? Ana ganewa? Sai sun ka ce cikin balaga ta Qur'ani wani lokaci ko akwai abu a larabci yana iya barin shi sai ya ɗauki waninsa don saboda ya ba da sauƙi ta fuskar amfani. Kalima ta alhasid ta fi sauƙin faɗa daga almahsud, ko ba karan ba ne? Ko ba karan ba ne? Kalima ta alharsu cikin Qur'ani, harf, harf, ai asalin shi almahruth ne, abin da an ka noma, amma duk Qur'ani bai kawo almahruthu ba, sai dai ce alharfu. Wato qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la tasqil hartha, bai ce wala tasqil mahrutha ba. Zuyyina lin-nasi hubbu ash-shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth, bai ce wal mahruth ba. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun, bai ce wa mahruthun ba. Shine al-udulul qur'ani, ka riƙe da kyau. Yana barin wata kalima, ba ce al-mahruf saboda al-mahruf thaqil ala lisan, sai ya ce al-harth. Nan kuma al-mahsud bi sad thaqil ala lisan, fa qala faja'alnaha hasida, sai mun ka sanya ta, amin alramma, hasidan, kamar abin da an ka girbe, ka allam taghna bil ams, kamar dai ba taba kasancewa ba. Asalin shi ghaniya, intabe, akwai ghaniya yaghna shine aqama, to shine ake zance nan, ba na wadata ba, ba wancan na wadata ba. Intabe, ka allam taghna na ana nufin kamar bata taba kasancewa ba, wato asalin shi daga al-iqama ne. Shi yasa Allah ya ce ma mutanen da abin da an ka halakar a cikin suratu Hud da Araf, ka allam yaghnau fiha, ai ka allam yuqimu fiha, kamar ba su taba zama a cikin ta ba. An gane ko? To ka allam tagna bil ams, kamar ba taɓa yin ta ba, shikenan an yi ta ƙari, kamar an yi ruwa doke, in ji malam Bahaushe, kaji ba shi ba yana cewa haka na shi. Muna ganewa? To haka duniya take. Sai ce bil ams, ajiya. Intabe, kadiba cikin at-tadribatul lughawiyya na ash-Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, juz'i na 3, ya kawo bayanin amsu. Ita kalima ta amsu, an gane ko, tana da wato wani lughs. In an ce lughs, da lamun da ghainun da zayun, shine kacici kacici, wato ana iya batar da kai. Ita amsu in an ka kawo ta babu alif wallam, kun san in an ka ce rajulun sai mu ce mi? Na kira ne ko ba a san shi ba. In mun ka ce ar-rajulu sai a ce mi? Ma'arifa. To ita kalima ta amsu duk cikin larabci ita ta saba ma wannan. Ita in an ka ce amsu an ka kawo alif wallam, to ta koma na kira. In an ka kawo amsu babu alif wallam, ta koma ma'arifa. Kenan in ce ams babu alif wallam, ina nufin jiya. Amma in ce al'ams ni ka alif wallam, tana yi wa jiya ko shekaran jiya ko shekarun baya.
Shi yasa sun ka ce idza urrifa nukira wa idza nukira urrifa. Ma hiya kalimatun idza urrifat nukirat wa idza nukirat urrifat. To ita ta kalima ta amsu in baka sani ba. An gane ko? Sannan ka duba cikin wani tafsiri da ake kira Aljadwal fi i'rab alquran na ina ganin Mahmud Safi ne, Abdurrahim Safi, yake cewa al'amsu tana nufin jiya, wato abu ne wanda yake yadullu ala ma mada min zaman. An gane ko? Jam'in shi Laraba suna cewa amusu, alramma jam'ul amsi, ka san shi? Amusu, af'ulu, a amusu ne sai an kai an ka ce amusu. Sannan wasu Laraba suna cewa amasun, jam'i ne na jiya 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 jiya. Wasu Laraba sun ka ce jam'in shi umusun, umusun da alhamza jam'in shi ne alramma. Kaga jam'in amsuwa wuya gare shi fa, wani ba bai taba san tsammani akwai jami'in amsu ba. To ka diba cikin wannan tafsiri da na gaya maka na Jadwal fi irabil Qur'ani a cikin suratu Yunus a ƙarƙashin wannan ayar zaka ga wannan bayani. In baka gane shi ba ka to mu bayani da kai. Muna ganewa? To faja'alnaha hasidan ka allam taghna bil ams. Kenan bil ams yana yiwa jiya ko jiyan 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 jiya, amma inda an ce amsi to yana nufin jiya kawai ita kadai. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya halakar da Qaruna sai ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi. Ba ana nufin jiya ba, a'a, kwanakin baya ko shekarun baya. Dan ka san wani in ba an bashi misali da Alqur'ani ba bai yarda. Faja'alnaha hasidan, sai mun ka sanya ta ta zamanto kamar abin da an ka girbe. An gane ko? Ka allam taghna bil ams, kamar dai ajiya bata taba zama da irin waɗannan abubuwan ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ce kadhalika nufassilu al ayat, kama haka ne muke rarrabe ayoyi daki daki, liqaumin yatafakkaruna, ga mutane waɗanda suke masu tunani, masu gane abin da ake nufi. In an ce yatafakkaruna, masu tunani, ba irin wannan tunani na samun duniya ba. In ka ji Allah ya ce masu tunani, masu imani yake nufi. Duk tunanin da ya tsaya ga duniya, duk ilimin da ya tsaya ga duniya, ba ilimi ne wajen Allah ba. An gane ko? Kafirai sai da Allah ya sifanta su da jahilci sannan ya tabbatar musu da ilimin duniya. Yace wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sace mi? Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya. Kaga ce la ya'lamuna, amma sai ce ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya. Ba ya ce jahilai ne, sai ce sun san duniya. Ashe sanin duniya in babu sanin Allah jahilci ne. To don haka duk tunani in ka ji Allah ya ce mutum mai hankali ne, ba irin wannan hankali na duniya ba na cin amana da yaudara da ƙarya da munafunci da kitsa ɓanna, ba shine awayo a wajen Allah ba, ba shine hankali ba. A'a, mai imani mai bin Allah shine mai tunani kuma shine mai hankali. Kaji Allah ce afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, sai ce mi? Innama yatadhakkaru ulul albab. Sai ce alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'a al-hisab walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a ulaika lahum 'uqba ad-dar jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. كاجي ما سهنكلي أو جن الله. إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله. Ashe duk wanda bai cika alƙawari mahaukaci ne a wajen Allah, domin yana tunkara halaka ta yana bai sani ba. To hakan ga in ka ji Allah ce masu tunani, a'a, ba masu irin su wanga tunani ba na yadda za a samun duniya, a'a, tunanin yadda za a taimaki addinin musulunci da musulmai a ci nasara duniya da lahira, su ne masu tunani a wajen Allah. Ko baka ji abin da Allah ce ba? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Sai mi? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Sai mi? Wa ala junubihim. Sai mi? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Kadhalika nufassilu al-ayati, kamar yadda haka ne muka rarrabe ayoyi. As-Samin al-Halabi cikin Ad-Durr al-Masun fi ulum al-Kitab al-Maknun ya ce na'tu masdarin mahdhuf. Shi kadhalika ɗin nan sifa ce, na'tu kenan na masdari wanda an ka shafi. Yace ai mithlu hadha at-tafsil alladhi fassalnahu fil madi nufassilu fil mustaqbal.
An gane ko? Mithla hadha tafsil, irin wannan rarrabewa da mun kai, alladhi fassalnahu fil madi, wanda ya gabata yanzu, wanda mun ka baka labari, nufassilu fil mustaqbal, za mu ci gaba da rarrabe ayoyi ga mutane. Don ya ce kadhalika nufassilu, nufassilu ma'ana za mu ci gaba da yi, domin fi'ilul mudari yufidul hal wal istiqbal, ma'ana Allah ba zai bar ku ba sai yayi muku bayani dalla dalla, filla filla, liyahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina. Dole ne hakan gana za a tafiya yan uwa. Eh? كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. نفصل، انتبه، النون للتعظيم، بيتي أفصل الآيات با، دومين النون تنا نون تعظيم، لا تدل على التعدد، دومين الله قداني أكيد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كما ديتي كما إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه، بيتي أنزلته با، نما النون تدل على التعظيم. وهذا كثير في القرآن الكريم جدا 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 جدا. Wa ga nan ba ne aran ba. Amin amin. To raskona da za mu yi, kun ga kullun Qur'ani yana ba da labarin duniya, sai kuga an ba da labarin duniya, an tsoratar da mu daga duniya, ko ba haka nan ba ne? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Sahih Bukhari yake cewa mal faqru akhsha alaikum, ba ma talauci nake ji muku tsoro ba, a'a, abin da nake muku tsoro addun an tubsata dunya alaikum, sai an ba ku duniya sai ku yi riganganto cikin ta, ku yi tseren reniya, ku yi tanafusi, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suke gabanin ku. Akwai hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, ko ba karan ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifakum fiha fanadhirun ma fanadhirun aw ta riwaya ko mustakhlifakum fiha ko fayanzura kaifa ta'malun. Zai ga abin da kun ka aikata. Kaga nan an kawo duniya, kaga an sifanta ta da mi, da cewa in an kai tserarreniya cikin ta za a halaka. Kuma an ce Allah duniya tana da kyau, hulwa tana da daɗi, khadira mai ban shawa ce kamar koren abu, amma Allah ya sanya mu daga cikin ta zai jarrabe mu. Akwai hadisi na Abu Huraira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa dhikrullah wa ma walahu, ko ba haka nan ba ne? Kaga nan duniya an la'ance ta, Allah la'anci abin da ke cikin ta sai ambaton Allah da abin da yake tare da shi. Almuhimmu a nan abin da za mu ce, shi yasa Ibn al-Qayyim da ya zo sai ya ce sai kayi hattara, ita duniya ba a yabonta gaba ɗaya, la tumdahu mutlaqan wa la tudhammu mutlaqa. Ba a yabon duniya gaba ɗaya, ba a zarginta gaba ɗaya. An gane ko? Yanzu in ka ɗauki shi'ir zaka ga shu'ara suna ta zargin duniya, talliqid duniya thalathan, ko ba haka nan ba ne? Kai ma duniya saki saki uku, innaha zawjatu su'in, ko ba haka nan ba ne? Mata ce wadda ba mace ta gari ba. To duk da haka ba a zargin duniya a kushe ta gaba ɗaya. Duk yadda Allah yake nuna maka a'a, tsoratar da kai ne ake yi dan kar ta ruɗe ka, amma ad-dunya mazra'atul akhirah, ai ita duniya ita ce wurin shibka abin da za a girba a ranar tashin alkiyama. Kenan bai dace a zarge ta ba, a'a, shagaltuwa da ita a bar Allah shine abin zargi, amma a tsaya a bauta ba Allah a duniya dan a samu aljanna, ai shine abin da ake buƙata. Dan haka kaka ɗauko hadisai kullum ka ce a'a, ai duniya ba ta da albarka. Yo, in ba ta da albarka nan ne zaka nemi aljanna fa. La tudhammu mutlaqan wa la tumdahu mutlaqan. Shi yasa ko fatawa an ka baka, in abu ka san yana da fuska biyu, kun san mutane akwai wayo, abu wani abun zaka iya cewa haramun ne kai zaman ka, wani abu ka ce halat ne. To illa lura ta gitto sai ka ce a ita da lura tana da nata hali, lidarurati ahkam, ba haka nan ba ne? Akwai mai wayo kullum sai zo ya kada ka, sai ya san abu yana iya ɗauka abu biyu, sai ya ɗauko ɓangare guda ya baka. To in ka gane sai ka ce a'a, yana iya ɗaukar kaza, yana iya ɗaukar kaza, yana ɗaukar kaza, sai a zama lahiya. Dan saboda akwai wanda kullum kuskuren ka ne zai nema. Allah kai muna tsari. Malam, lokaci ya fara matsowa, amma mu je aya wannan, wallahu yad'u ila daris salam.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir sai ya kawo munasaba ta wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Ina fata an fahimta. Yace aljumlatu ma'tufatun ala jumlati kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun.
Kenan atafita akanta, duk da yake wato nufassilu fi'ili ne, wallahu yad'u ila daris salam jumla ce mi, jumla ce ismiya don ta fara da suna. Ay nufassilu al-ayati allati minha ayatu halati dunya wa taqaddiha. Taqaddi dunya shine wato kare wata kenan, taqadda. Wa nad'u ila daris salam daral khuld. Ma'ana kenan asali mun yi bayanin rayuwar duniya, mun tsoratar daga duniya, sannan muka kira ku zuwa ga gida na aljanna. Domin dama daga duniya sai ina? Sai lahira. To ita duniya akwai wahala cikinta, in an kare kuma me ake son a samu? Sauki. Kenan wannan duniyar da kuke wahala kanta, ku yi ƙoƙari ku yi taka tsantsan da ita, ku nemi gidan aljanna. Shi yasa ce wallahu yad'u ila daris salam. Kaji ma'tufa ce akan ta, kaji abin da Ibnu Ashur ya kawo. Ko kuma in ka ga dama ka ce dama haka Allah yake yi, al-muqabala bayna diddaini, dama abu biyu ne, kishiyoyin biyu. Qur'ani in yayi magana kan guda sai ya dawo kan mi? Kan kishiyar. Kuma ba mu yi bayanin wannan ba. To yanzu an yi maganar duniya, wacce ce kishiyar duniya? Lahira. Sai an kai maganar lahira. Inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Ko ba ka nan ba ne? In an kawo zancen duniya sai a kawo zancen lahira. Ai da masu ne kishiyoyin juna. Ban sani ko muna fahimta ba. To in muka duba cikin al-isti'ab fi bayanil asbab, sai suka kawo wato wani sababin nuzul a ƙarƙashin wannan aya. Suke cewa an Abi Darda, ya zo daga Abu Darda, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min yawmin tala'at shamsuhu, babu wani yini wanda ranar shi za ta fito. In an ce ranar shi ba ana nufi ya halicce ta ba, a'a, Allah ya kaddara mai ta hito a cikin shi. Illa wakkala, sai Allah ya wakilta, an gane ko, bi jambataiha, ga ita jambataiha sassanta, wato kote guda biyu, side two side in ji masu karatun Ingilishi, wato ɓangare guda biyu na rana din, tunda tana da dama tana da hagu. To Allah yana wakilta mala'iki biyu, yunadiyani, suna kira, nida'an kira, yasma'uhu khalqullahi kulluhum, dukkan halittun Allah suna jin wannan kira na mala'iku, ghayra thaqalaini, sai mutum da aljanni. Ana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, ku zo zuwa ga Ubangijinku, ku koma zuwa ga Allah. Inna ma qalla, lalle abin da ya zamanto kaɗan, wakafa, ya ishe ka ka gudanar da rayuwarka, khairun, shine mafi alkhairi, mimma kathura, daga abin da yayi yawa, wa alha, ya shagaltar da kai. Ka samu rufin asiri, ka bauta ma Allah, baka taɓa dukiyar waɗansu ba, baka taro da na mutane ba, halaliyar ka ce ka ci ka sha kana cikin rufin asiri, ya fi ka samu mai yawa ta shagaltar da kai daga ibada ko da ta halacci. Balantana in an tara mai yawa wani lokaci sai an haɗu da na mutane, ko ba haka nan ba ne? To wala abati shamsu, kuma rana bata koma ba, daga aba ya ubu idza raja'a, kenan ta faɗi, illa wa kana bi jambataiha malikani, sai an samu mala'iki guda biyu, yunadiyani, suna kira, nida'an yasma'uhu khalqullahi kulluhum, dukkan halittun Allah suna jin wannan kira, ghayra thaqalaini, amma banda mutum biyu, suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah duk wanda yake bayarwa yake yi, nan suna nufin mai yi don Allah ba dan a hudi ba, Allah ka mayar mishi, ko ba haka nan ba ne? Wa a'ti mumsikan talafa, kuma Allah duk mai riƙewa Allah ka bashi hasara. Kaga da Hausa ba ce an bashi hasara, sai da ce yayi asara ko a sanya shi yayi asara, amma sai an ka ce wa amti mumsikan talafan, Allah duk wanda yake da dukiya kuma yake ciyarwa, Allah ka gadar mishi da asara. Shi yasa in ka ga mai kuɗi an ce maka musiba ta faɗa mai, mutane sun damu, wallahi taimako shi kai. Idan ya zamanto kana da kuɗi baka taimakon mutane, wallahi musiba ta faɗa ma ba ruwan mutane da kai. In Allah ya baka ilimi baka taimakon mutane, ba ruwan mutane da kai fa. In Allah ya baka mulki baka taimaka ma talakawa fa, ba ruwan mutane da kai fa. Jiran ɗina aka yi musiba ta faɗa maka, wani na nan yana jiran ma ta faɗa maka. Don haka ka gyara. Zuhairu ibnu Abi Sulma ba jahili ne, daga sha'ir ne na shu'ara'ul jahiliya, ba ma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi shi ba, tunda Ka'ab shine dan shi da an kai Ka'ab bin Zuhair, ana kiran shi sha'irul hauliyat, mawaki ne na shekara shekara. Alhaulu ita ce shekara, dama an sanya mata suna haulu li'annaha tahulu, tana juyowa. Muna ganewa.
To shi sha'irul hauliyat ne, saboda kuma ana kiran sha'irul hikma. Kadiba cikin shu'ara'ul jahiliya, shine malaman zuwa suka ce ma shu'ara, akwai shu'ara'us sitta, akwai wanda ya hada shidda, akwai shu'ara'us sab'a wanda ya hada bakwai, akwai kuma shu'ara 12. In ka diba Mustafa Saqa, professor na adab na ƙasar Misra, shi guda 12 ya hada, kuma ya hada da lamiyatul arab. An gane ko? To Zuhairu yake cewa wa man yaku dha fadlin fayabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yuthmami. Wa man yaku dha fadlin, duk wanda Allah ya bashi falala, ya bashi wani ni'ima ta duniya ko ta mulki ko ta kuɗi ko ta ilmi ko ta daraja, in ya faɗa ana yi, fayabkhal bi fadlihi ala qaumihi, sai yayi rowa da falalar da Allah ya bashi ga mutanensa. Allah ya baka ilimi ka ki koya ma mutane, shikenan kana ta dan muku muku da abinka, sai kai sai wanda ka ga dama, kuma sai ka bautar da mutum, sannan ka dan mai, ka dan baskata mishi, ka dan san mishi. Kana da mulki kuma sai ka koma kana azabtar da al'umma ka, kuma baka taimakon su, ko baka nan ba ne? Kana da kuɗi baka taimako, kana da darajar da zaka cewa ayi, amma ka kisawa ayi. Fa yabkhal bi fadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yuthmami, sai an wadatu da kai. Ga ka kai babba ne, amma ka zan baka da wani amfani cikin al'umma. Kana da ilimi amma baka da kima cikin al'umma. Kana da matsayi na mulki, baka da kima cikin al'umma. Kana da ƙarfin faɗa aji, amma Allah ya zare wannan albarka, baka da ta. Yustaghna anhu wa yuzmami, kuma sai ka zan abin dargi. Shi yasa ka taimaka ma mutane gwargwadon abin da Allah ya baka. Ba a ce kowa sai ya yabe ka ba duniya, duk yadda kai sai an zage ka, amma ka yi abin da in ka yi ka san ka yi iya ƙoƙari abin da Allah ya baka. Eh, duk yadda kai ma mutane sai sun zage ka, tunda mutane sun ka ce Allah bai musu daidai ba, to kuma wa zai musu daidai? Ko ba ka nan ba ne? Mutane wasu suna ganin Allah bai musu daidai ba, me yasa an kai wani kaza, an kai wani kaza? Yo, mai hasada kullum ganin shi kai Allah bai daidai ba, tunda daga me yasa Allah ba wani kaza bai ba wani kaza ba? To inda mutane sun ga laihin ubangijin su, ballantana kai. A'a, amma ya zamanto tsakaninka da Allah kayi iya kokarinka, iliminka kayi da awa, to alhamdulillah yayi. Wanda ya zage ka, inda kayi iya kokarinka, Allah ya san bakin iya abin da zaka iya yi. Taimako, kuɗi Allah ya baka, ka taimaka ma waɗanda Allah ce a taimaka ma, sun zage ka ba laifi, saboda wani yana tunanin dole sai ka ɗauke duk abin da gaba gare ga hannunka ka bashi sannan zai yabonka, wannan kuma bai samuwa, ko ba haka nan ba ne? Sai ka yi iya gwargwadon abin da Allah ya baka. Yace Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan. Wa anzala Allahu fi dhalika qur'anan, sai Allah ya sabkar da alqur'ani game da wannan magana, fi qaulil malakaini, a cikin maganan mala'iku guda biyu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, halummu ila rabbikum, ku dawo zuwa ga Ubangijinku, fi suratu Yunusa. To sai ya ce Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ya sabkar da irin wannan magana da mala'iku suke faɗa, shi ko Allah ya sabkar cikin Qur'ani ma'anar wannan magana da suke maimaitawa, wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira ne zuwa ga gidan tsira, ita ce aljanna, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa anzala fi qawlihima, kuma sai Allah ya saukar game da fadar su, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafan, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kaga sai sun ka kawo shi a matsayin shine sababun nuzul. Wannan ayar ita kadai, shi ita kadai ce adda wannan sababun nuzul, kuma malaman da sun kai tahqiqi sai sun ka ce hasanun, ma'ana wannan sababun nuzul yana matsayin hasan, bai kai darajatu sahih ba. Me yasa suka faɗi wannan? Sun kawo inda suka fitar da shi. In ka duba number 2 ko numero 2, sun ka ce akhrajahu at-Tayalisi, Abu Dawud at-Tayalisi, ba wancan Abu Dawud as-Sijistani ba mai sunan Abi Dawuda. Tayalisi ya fitar da shi a cikin Musnad, wa Abd ibn Humayd fi musnadihi, an gane ko? Sannan kuma Imamu Ahmad ya fitar da shi cikin Al-Musnad da cikin Az-Zuhud. Imamu Tabari ya fitar da shi a cikin Jami'ul Bayan da kuma cikin Tahdhibul Asar, Musnad Ibn Abbas da Ibn Abi Dunya fi Kalamil Layali wal Ayyam, an gane ko? Da sauransu. Malamai dai daban-daban daban sun fitar da shi, ba wai haka ne an ka faɗi maganar ba. Imamul Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, Imamu Tabarani ya fitar da shi cikin Al-Mu'jamul Awsat. Shi yasa a cikin littafin At-Tafsirul Sahih, موسوعة التفسير المصبور من التفسير بالمأثور، أستاذ الدكتور حكمة بشير da ya zo Waɗannan ayoyin da muka karanta gaba ɗai sai ya fitar musu da athar waɗanda suka inganta. Ya ce wagga aya da Allah ce falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Abu Bakrin, an Abi Bakrin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la tabghi, kakka zamanto mai zalunci, wala takun baghiyan, kakka kasance mai zalunci, fa inna Allah yaqulu inna ma baghyukum ala anfusikum. Kaji abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Abubakar, gakkai zalunci, gakka kasance cikin azzalumai. Sannan kuma wannan ayar inna ma matsalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama, yake cewa shi ustad Dr. Hikmat Bashir akhraj at-Tabari bi sanadihi al-Hasan an Qatada, ga abin da an karwaito daga Qatada wajen da Allah ce hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha al-aya, ya ce eh wallahi, shi Qatada ce eh, ashe kalma ta eh larabci ne, ko i ashe larabci ne ba Hausa bace. Wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi al-ramma, larabci ne ko Hausa ce? Asalin shi larabci ne, don haka mu ba mu jin tsoro mu huɗu gaskiya. Man tashabbatha bid dunya, Qatada ya ce duk wanda ya tashabbatha, asalin at-tashabbus kaffake da duniya, kan mai da duniya ita ce taka, wa hadaba alaiha, asalin hadaba yana iya ɗaukar lankwasowa, shi yasa suke cewa ihdaudaba ya lankwaso, ko kuma hadaba alaiha ya tuma ya kwada mata, an gane ko, wa hum min kulli hadabin yansiluna, an gane ko, wa hadaba alaiha ya kewaya ma duniya, ya dukufa akanta, la tushiku duniya, duniya ta yi kusa an talfuzahu, ta jefar da shi. Dama asalin allafazu shine jefar da abu, wato kalmomi da ake ce ma lafazi saboda baki yana jefo su ne. An talfuzahu, duniya ta jefar da shi, wa taqdi minhu, ta kare da shi. In dai kace duniya ka dogara gare ta, ita dai kake so, sai ta riƙe ka ta gama ka. Kaji ma mawaki ya ce duniya za ta ɗauki mutum sai ta yi sama da shi, ta yi ƙasa da shi. Yace don Allah duniya mu dai in ke ɗauke mu ke aje mu sannu, ko ba haka ne ya ce ba? Ba ta aje ka sannu sai ka tuba. In baka tuba ba za ta buga ka ne ga ƙasa sai banka ya tarɗe pam. Kai mawaki. Wazayyanat, sannan kuma ya ce akhraj at-Tabari bi sanadihi al-Hasan an Qatada, wazayyanat qala ambatat, lokacin da ƙasa ta yi tsiro, wa hasunat ta yi kyawu. Yace kuma akhraj at-Tabari bi sanadihi al-Hasan an Qatada hasidan ka allam taghna bil ams, inda Allah ce ka allam taghna bil ams, yaqulu ka allam ta'sha, an gane ko, kamar dai bata rayu ba, ka allam ta'ish kenan, kamar dai bata rayu ba, ka allam tan'am, kamar dai ba a ni'imtu ba. Duk wanda ka sha daɗi duniya da wahala ta taho sai kaga ka canza, ko ba ka nan ba ne? Kuma da ka canza sai lamarin ya lalace. Shi yasa Bahaushe ma cikin karin magana ya ce rana 100 ta ɓarawo rana ɗai. Duk mutanen da sun kai zalunci, in shekara nawa sun kai zalunci, wallahi da sun shiga hannu sai kaga sun zama abin tausayi. To ina ma hari ina dalili? Saboda duk daɗin da ka sha, duk isin da ka sha mallan, da an kaɗa ka gidan kasu kai yi awa 3, duk sai ka manta. Duk daɗin da ka sha duniya, kana shiga kabari ƙarya ka ta ƙare. Kaji Imamu Shafi'i ya ce wa dammatul qabri tunsi lailatul arsi. Dammatul qabri, matsan nan da kabari zai yi mata harko, tunsi lailatul arsi, sai ta sa kamance da radda an ka kai ma amarya. A Imamu Shafi'i ya ce, ni hossara ɗina ne. Eh, ko ma cikin diwani ne Imamu Shafi'i. Almuhimmu, amin. Wannan hadisi, wallahu yad'u ila, ban ce kakka ga akai ma amarya ba, akai ma ita. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ustad Dr. Hikmat Bashir ya kawo wannan athar da muka kawo na Abi Darda, sannan kuma shi ma ya ingantar da shi, ya kawo waɗanda sun kai takhrijin shi, har ma ya karo daga cikin maganganun da ya kawo, ya ce al-Musnad, yana cikin Musnad, da kuma az-Zuhud na Imamu Ahmad, da Abu Dawud at-Tayalisi, da Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin al-Ihsan, Imamu al-Hakim ya fitar da shi a cikin al-Mustadrak, Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Hilya, Imamu al-Baghawi ya fitar da shi a cikin Sharh sunna da sauransu an Qatada. Yace wa sahaha isnaduhu al-Hakim, Hakim ya saha isnadin shi, wa aqarrahu adh-Dhahabi, Zahabi ya tabbatar da shi, wa qala al-Haythami fi al-Majma' rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih, wa awradahu al-Albani fi as-sahiha wa qala isnaduhu sahihun ala shart Muslim. Ya ci gaba da bayani kai har ya kawo ya ce wa sahaha isnadahu Ahmad Shakir rahimahullah. Kaji mallamai da magabata da na yanzu sun yarda da wannan hadisin ingantacce na ma tala'at shamsun qattu illa ba'atha Allahu bi jambataiha.
Ma'ana za a fitar da wannan. To almuhimmu dai akwai sauran athar da ya kamata a kawo game da inda Allah ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Bayanan ba za su lokaci ba zai ba mu dama ba, sai dai gobe sai mu zo mu dora akan haka. Abu na ƙarshe wanda zan ce, me yasa mala'iku suna magana amma ba ma ji, sai an ka ce dan adam bai ji da aljani? To kuma wane ne ake son ya jiya? Mutum da aljani, ko ba ka nan ba ne? Tunda su za a yi ma hisabi, sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. To mala'iku in suna faɗa komai yana ji, dan adam bai ji, ai akwai matsala, ko ba ka nan ba ne? To kaga dan Qur'ani sai ce kai kajiya, wai a ce mala'iku suna magana kuma saƙon ga na dan adam na, amma kuma shi dan adam bai ji, wannan wasa ne. A'a, ai kaji cikin hadisin an ka ce sai Allah ya ɗauko maganar da suke faɗa sai ya sata cikin Qur'ani dan ka jiya, kuma ya turo ma annabin da zai gaya ma ka jiya, ka jiya. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.